Kotu a Najeriya ta samu 'yan China huɗu da laifin haƙar ma'adinai ba da lasisi ba. Hukumar Yaƙi da Masu Yi wa Tattalin Arziki Ta'annati a Najeriya, wato EFCC, ta yi nasara ne a kan ƙarar da ta kai wasu 'yan China huɗu da ta kama da laifin ayyukan haƙar ma'adinai a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Kotun dai a Najeriya ta samu 'yan China huɗu da laifin haƙar ma'adinai ba da lasisi ba. Hukumar Yaƙi da Masu Yi wa Tattalin Arziki Ta'annati a Najeriya ta ce ta samu nasarar hukunta wasu 'yan China da laifin haƙar ma'adinai a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. An yanke wa waɗanda ake zargi su huɗu, Liang Qinyuan da Wang Haojie da Zhong Jianjin da Long Kehong, hukuncin zama gidan kaso na shekaru biyar-biyar saboda laifin. A wata sanarwar da hukumar ta wallafa a shafinta na Facebook ranar Alhamis 15 ga watan Mayu, ta ce tun a watan Maris ne aka kama su a wani filin haƙar ma'adinai na kamfanin haƙar ma'adinai mai suna JLM Mining a jihar Plateau. Hukumar dai ta ce kamen ya zo ne bayan samun bayanan sirri kan 'yan China da ake zargi da haramtattun ayyuka a Jos, babban birnin jihar na Plateau. Sanarwar ta tabbatar da cewa alƙaliyar Babbar Kotun Tarayya da ke Jos, babban birnin jihar Plateau, wato Mai Shari'a Dorcas Agishi ne, ta samu 'yan China huɗu da laifin da ya jiɓanci haramtattun ayyukan neman ma'adinai. Bayan kotun ta karanta wa mutanen laifukan da ake zargin su, sun amsa laifin, inda lauyoyin EFCC M.O. Aromemi da FAI Asemebo suka roƙi kotu ta hukunta su daidai da laifinsu. A ƙarshe dai alƙaliyar ta gamsu da hujjojin da aka gabatar, sannan ta yanke wa 'yan China huɗu hukuncin shekaru 5 kowannensu da kuma tarar miliyan 1 ga kowannensu. Hakanan, kotun ta ba da umarnin korar baƙin daga Najeriya da kuma haramta musu sake shigowa ƙasar, sannan kuma za a ƙwace dukiyoyinsu da suka mallaka a baiwa gwamnatin tarayya. To, dama dai Hausawa na cewa duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Muhammad Mariri,